Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu mining Sidra, mune kuwa fatan alkhairi tare da murnar kasancewa ku tare da mu. Wannan bidiyon zai zama kamar goron sallah ne ga ‘yan uwa masu mining Sidra na duniya baki ɗaya. A can baya, lokaci mai yawa da suka shuɗe, mun ci karo da tambayoyin ‘yan uwa masu ɗimbin yawa tun daga wannan lokacin ka zuwa yanzu akan lamarin abin da ya shafi KYC na Sidra. Kusan ƙalubalen da Sidraniyan suke fuskanta shine batun yadda za su yi ma KYC ɗin wasunsu, da kuma masu KYC ɗin sun yi amma ya daɗe yana pending, under review, amma har yanzu babu labari, babu ba a yi verified ba. Abin tambaya, shin KYC ɗin ne ba su gabatar da shi daidai ba ne, ko kuwa akwai wani kuskuren da ya kamata a ce sun gyara? La'akari da KYC na Sidra al'amari ne mai sarƙaƙiya wanda babu wani isasshen bayanai daga su ainihin masu project ɗin da ake samu, wanda wannan bayanan za su zama sun wadata wajen abin da za a kalla a yi amfani da shi wajen ganowa ko kuma hasasar da warware wata matsala ta shafi KYC ɗin. Amma a kwana-kwanan nan, wajen watan February, Muhammad Aljubairi ya yi magana akan issue ɗin na KYC. Don haka a wannan bidiyon za mu amsa tambayoyi ne kwara shida game da lamarin KYC na Sidra ɗin. Sannan za mu gina amsar tambayoyin ta la'akari da bayanan da muka samu daga wajen masu 'yan uwa, wajen su 'yan uwa majibinta project ɗin, sai kuma su team na project ɗin, da kuma abin da mu muka fahimta bisa lamarin. Na farko, waɗanne ID card ne ma Sidra suke karɓar KYC? Amsa: akwai international passport, driver license, premier NIN slip, standard slip, NIN slip, voters card, national ID card. Duka waɗannan Sidra sun karɓi KYC da su, sun yi approving. Sai dai NIN slip ana karɓa dai, amma kuma gaskiya shawara shine rashin amfani da shi ɗin zai fi, saboda probability na karɓar nasu is very low, la'akari da yanayin yadda shi ID card ɗin yake. Hoton mutum ma yawanci baya fitowa yadda ya kamata a ciki. Bari mu ji tambaya ta biyu. Shin la'akari da mabambanta ID card da muke da su a nan gida Najeriya, shin akwai wata nau'in ID card da suka fi fifiko wa sauran? Idan mutum misali yana so a mai verified, saboda ya yi amfani da wancan ID card ɗin, za a fi mai da wuri saboda fifikon shi? Amsa: gaskiya ta kai tsaye babu zaɓaɓɓen nau'in ID card kwara ɗaya wanda za a ce idan mutum ya yi KYC an fi karɓar shi da wannan ID card ɗin. Idan ma akwai, to za mu iya cewa baya wuce international passport. Domin mafi yawanci a bisa abin da muka shaida shine muka fahimta, duk wanda suka mika KYC nasu suka amfani da passport, to an karɓa idan kwatanta da wanda ba da shi suka amfani ba. Haka za a iya cewa idan mutum yana da passport ɗin, gwara ya amfani da shi da ya da waninsa gaskiya. Abu na uku, akwai yiwuwar mutane su sake yin adding wani document ɗin bayan wanda mutum ya mika? Misali, ka je ka sake wani adding document. Shin hakan yana tasiri wajen tsallakar da KYC na mutum? Amsa: i, sosai ma. Idan ya zamana mutum kuma ya mika KYC na shi kuma an daɗe ba a yi approval ba, yana pending, to zai iya zuwa ya sake adding wani document ɗin again. Hakan yana tasiri. Akwai waɗanda sun yi hakan da yawa kuma ba a ɗauki lokaci mai tsawo ba aka karɓi KYC nasu. Sai da kuma a halin yanzu ma Sidra sun cire damar yin aikatar da wannan abin yanzu, watakila za su maido da shi zuwa nan gaba. Sannan abin tambaya, za a iya cire bayanan da aka riga da aka shigar gaba ɗaya? Amsa: a yanzu babu damar yin wannan. A halin yanzu da muke ciki, yanayin fasalin KYC ya sauya ba kamar yadda muka yi bidiyo a karon farko. Shin akwai yiwuwar za mu sake zuwa da wata nunayyar siyar KYC ɗin? Amsa: i, za mu sake zuwa da shi insha Allah. Amma yanzu da ke KYC ɗin baya kammala yadda ake so, haka za mu jinkirta ne mu jira har sai komai ya daidaita, sannan ma zo da sabuwar sigar. Abu na biyar, shin wanda ya kammala KYC nashi na Sidra amma an jima ba a yi approval ba, shin akwai wani abu da zai yi ta ɓangaren sa shi ta karankin kansa? Misali, idan an cire ma batun ƙara adding wani document ɗin? Amsa: a yanzu babu wani abu da mutum zai yi, kaɗai dai sai dai ya jira har tantancewa ta zo kansa tukunna. Idan ma akwai wani abu da za ku yi, baya wuce misali za ku yi shi na ƙara abin da ya shafi document ne. Idan ka yi misali, idan mutum ya yi dace, sai duka biyun ya zama abin la'akari kuma a ce sun yi wa mutum approving. Bugu da ƙari, a wannan gabar Muhammad Aljubair ya yi maganar cewa a wajen kaso 70 na mutane da suka mika KYC ɗinsu sun mika bayanan ne ba daidai ba, wrong submission kenan. Wataƙila wani wajen miƙa ya sa ID card ɗin ba daidai ba, wani kuma ya amfani da irin dai makamantan irin wannan. Tunda sun ce ma har ID card na ƙarya sun ci karo da wannan an yi amfani da su. Don haka suke ganin aikata wannan ya ƙara haddasa KYC na mutane waɗanda ma suka miƙa daidai ɗin ya daɗe ba a zo kansu ba. Haka zalika ya ƙara da cewa ana samun masu buɗe multiple account na Sidra da yawa, don haka su a tsarin su dole gaskiya mutum ɗaya ne zai ribaci account ƙwara ɗaya kacal. Don haka shi ma sai ya ƙara haddasa Jinkiri na verify ɗin wasu account ɗin mutanen da ya cancanta a ce an yi ɗin. Sannan bugu da ƙari, abubuwa biyu suna taka muhimmiyar rawa wajen haddasa jinkirin KYC na mutum. Shine mutum lokacin da ya zo ɗaukar hoton ID card nashi da zai ɗora, hoton baya fita tartar, musamman hoton jikin ID card ɗin. To ana so gaskiya ya fita sosai da sosai. Da haka kasancewarsa ya zama dishi dishi ne, to wannan zai haddasa shi ma jinkirin na KYC wa mutum da ya yi irin wannan. Saboda idan masu tantancewa suka zo kan KYC na mutum bai cika abin da suke da buƙata ba, to za su wuce shi ne fa a tafi gun wani wanda wataƙila shi nasa ya yi ɗin. Da haka kun ga kenan kai submitting ɗin bayanan da suke na daidai ma yana da amfani, saboda in an zo kanka, Allah ya taimaka dai komai bayanan daidai, sai ka ga an yi approval nashi. Sannan wasu bayanan ba a sanya su daidai yadda ya kamata ba. Kuma bugu da ƙari, mutanen da suke miƙa KYC ɗin kullum gashi yawa suke ƙara yi. Wannan sai haddasa handling nashi yake da matuƙar wahala, sakamakon akwai lokutan da dole suna buƙatar mutane na zahiri wajen tantance wasu nau'ikan KYC na Sidranians ɗin, ba iya na'urar AI ba ne. A taƙaice dai, mutum inda KYC nashi ya tabbatar daidai ya yi shi kuma account nashi na gaskiya ne ba fake account ba, to ya jira yana zaune, insha Allah zai ga an masa verify. Abu na shida, an ce mutum ya misali ya tabbatar KYC nashi ya yi daidai, ya nutsu ya kwantar da hankalinsa ya jira. To shin abin tambaya, ya mutum zai gane daidai ɗin, ma'ana account ɗin KYC ɗin nashi ya gabatar da shi daidai da ya kamata? Amsa shine sai ya la'akari da yadda wasu suka yi bayani yadda ake gudanar da KYC ɗin. Ta nan ne zai fahimci ko da ya yi mistake a KYC nashi, da haka sai ya san abin yi, sai ya zo ya gyara. Wanda a nan gaba muke cewa insha Allah idan komai ya daidaita na KYC ɗin na Sidra, za mu zo da nunayya game da sigar KYC ɗin, ba ma iya nunayyar ba, har da bayanai abubuwan kiyayewa masu muhimmanci game da wannan KYC na Sidra insha Allahu. Yanzu duk wanda yake da tambaya, duk da mun zo da bidiyon ne a gaggauce, zai iya isarwa a comment section na wannan bidiyo.